Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, yan uwa masu tarin albarka, muna yi muku da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan bagire kuma a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani yan uwa, kamar kullum insha Allahu muna ƙoƙari domin fitowa da muhimman asrarai da laƙunƙuna gaba ɗaya dai insha Allahu, abin da ya ƙunshi ainihin ibdali, abin da ya ƙunshi ainihin jalabi, abin da ya ƙunshi ainihin dafa'i, abin da ya ƙunshi ainihin addu'o'i domin mustajaba. To insha Allahu kamar yadda aka sani, to gashi yau kuma Allah ba mu iko muna da goron juma'a akan ainihin sirrin ainihin wato maganin aljannu ko kuma ainihin maganin jifa. Insha Allahu wanda duk yake da wannan matsala insha Allahu to ya ƙoƙari ya saurara da kyau ya ji yadda ake aikata wannan sirri domin samun lafiyar jikinsa. Insha Allahu ta'ala yan uwa wanda yake fama da lalurori na jefe-jefe da ƙulle-ƙulle, to insha Allahu ya ƙoƙari wannan aiki, Allah zai ba shi lafiya albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana samun ainihin ganyen tumfaniya insha Allah, kamar da ga hoton tumfaniya, to insha Allah ana samun ganyen tumfaniya ɗin nan, ana samun shi kamar ainihin guda 70, sai a rubuta duk guda ɗaya a rubuta mai ayatul kursiyu ƙafa ɗaya, duk guda ɗaya a rubuta mai ayatul kursiyu ƙafa ɗaya. To insha Allah sai a shanya shi ya bushe. To gefen shi kuma gudan insha Allahu daga baya sai a juya sai a rubuta ainihin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Shi ma sai a rubuta ƙafa ɗaya. Gaban ainihin ganyen, gaban an rubuta ayatul kursi, baya sai a rubuta laqad ja'akum. Duk wanda aka fara rubutawa yayi. Na san akwai wanda zai tambaya ya ce gaba dole ko baya, a duk inda aka rubuta, in dai ka rubuta ayatul kursi nan, to in ka juya nan laqad ja'akum za ka rubuta. To insha Allahu in an rubuta haka insha Allahu ta'ala sai a ainihin yi ƙoƙari, in aka yi ƙoƙari sai a shanya shi ya bushe, sai a ainihin daka shi. In an shanya shi ya bushe sai a daka shi, a daka, a daka, a daka yayi gari sosai a tankaɗe. To insha Allahu in yayi gari sosai aka tankaɗe, to insha Allahu ta'ala sai ka ainihin samu ka raba shi kamar guda biyu. Guda ɗaya wanda ainihin za ka rinƙa ainihin zubawa cikin ruwan wanka ne, amma fa a sani wankan da za ka yi a ɗaki ko a zaure soro wasu ke cewa to nan ake yi, dan ba a yin wankan a waje mai najasa saboda sunan Allah da ke akwai ciki. Na hayaƙin sai a samu turaren Binta Sudan sai a zuba mana hayaƙin. To insha Allahu a rinƙa hayaƙi da safe a yi da daddare, shi kuma wanka ko da sau ɗaya aka yayi. To insha Allahu dukkanin matsalolinka Allah zai warware su albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙarancin lokaci muna taƙaitawa a nan 'yan uwa.
Sai kuma idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu domin gwada muku wani sirrin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.